Mafi yawan ƙalubalen da suka addabi Najeriya a yau za a iya alakanta su ne akan talauci, rashin tsaro da almundahana da dukiyar ƙasa. Babu shakka wannan lamarin ya janyo wa Najeriya koma baya. A ɓangare ɗaya, ƙasar nan na ci gaba da samun ƙaruwan yara wayanda ba su zuwa makaranta. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNICEF, a wani rahoto da ta gabatar, ta bayyana cewa a halin yanzu akwai yara sama da miliyan 14 a sassa na ƙasar nan wayanda ba su zuwa makaranta, kuma wayannan yaran sun fi yawa ne a arewacin ƙasar nan. A saboda haka ne kwamitin majalisar wakilai akan samar da ilimi na musamman ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Almustapha Aliyu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa majalisar ta shirya tsaf don ganin cewa an fitar da yara miliyan 14 daga jahilci da talauci a wani tsari na tallafi tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da wata ƙungiya mai zaman kanta na ƙasashen Turai. Honorable Almustapha, wanda ke wakiltar mazaɓar Wurno da Raba daga jihar Sokoto, ya bayyana haka ne a wani zantawa da yi da manema labarai a Abuja. Dan majalisar ya ce majalisar ta lura da irin buƙatar da ke akwai na samar da ilimi ga yara, mata da matasa waɗanda ba su zuwa makaranta, tare da samar da ayyukan yi a wani mataki na yaƙi da jahilci da samar da ayyukan yi a ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa Najeriya za ta samu tallafin dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 600 domin gudanar da wannan aikin.
Na farko, akwai ban takaici ƙwarai ya kasance Najeriya tana cikin sahun gaba, ita ce ta uku a cikin ƙasashe waɗanda ke da waɗanda ba su zuwa makaranta da a duniya. Ana cewa kusan mutum miliyan 16 da ɗiga daga kiyasin National Bureau for Statistics. Wannan abu ne wanda yake da damuwa saboda Najeriya ƙasa ce mai arziki kuma wadda tana da duk abin da ya kamata a ce tana da shi ta tanada don ganin al'ummar ta sun zama masu ilimi kuma ba su kasance ba su zuwa makaranta ba. To akan wannan muka zauna muka yi nazari na cewa yaya za a yi mu rage waɗannan yawan waɗanda ba sa makaranta a Najeriya. To akwai hukumomi waɗanda muke aiki, wanda muke kulawa da su ƙarƙashin wannan kwamiti, wanda sun haɗa da ma'aikatar da sabon ma'aikata da aka yi, commission mai kula da yaran da ba su makaranta da almajirai, sannan kuma mai kula da ma'aikata mai kula da yaran mutane da ba su zaune wuri guda, wanda suka hada da makiyaya, wanda suka hada da manoma, wanda suka hada da masu kamun kifi, masunta. Mun zauna da su, muka saurare su, muka ji matsalar su. Babban matsalar su duk tafi ba su da cikakken kasafin kuɗi ba, shi yasa abubuwan ayyukan su suke yin tafiya hawainiya, a ake ganin kamar babu su. Lalle mun zauna mun ga ba su da cikakkun kuɗi ko kaɗan, abinda suke samu bai iya yin komai. To muka fara tunanin ya za a yi mu samu wata hanya daban da za a samu cikakkun kuɗin da za mu iya hidda akalla mutum miliyan 14 daga ƙangi na rashin ilimi da kuma ɗora su akan hanya ko bagire na sana'a da za su dogaro da kansu domin rage talauci. To Allah ya sa mun tattauna muka gano kuma akwai wanda za su iya taimaka mana. Muka nemi wani masani, muka sa shi a matsayin consultant na wannan kwamitin domin ya binciko mana hanyoyi da za a samu kuɗi da kuma za a gudanar da wani shiri wanda zai taimaka ma ƙoƙari da gwamnati ke yi na ganin an fidda mutane daga cikin wannan. To kuma sun diba tsare-tsaren da aka tura musu, sun gamsu da shi. Muna jiran su turo muna takarda ta ƙarshe wadda za ta sa su fara ba da kuɗi wanda ake expecting a ba da. Da tsarin da aka yi duka, sunan wannan shirin National Nigeria Mass Reduction of Out of School Children and Youth Project. Kuma kamar yadda ni ce, mutum miliyan 14 ne muke son ya kasance cikin shekara 4 an da su daga cikin wannan kangi na rashin karatu da kuma talauci, su samu abin dogaro ga kai. Kusan biliyan 1.600 ne a total project cost, wanda kuma su waɗanda suke ba da kuɗin sun amince da abin da aka tura musu, sai dai sauran final statement muke jira da su da kuma yadda za su fara Da kuɗin domin a aiwatar da aikin waɗannan agencies na faɗa maka su za su aiwatar da aikin.
Daga bisani Honorable Al-Mustapha ya ce matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a arewacin ƙasar nan da wasu sassa na ƙasar nan, babu shakka jahilci ne umul abaisun matsalar. A ƙarshe ya tabbatar da aniyar majalisar wakilai zango na 10 ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Honorable Abbas Tajuddin na ganin cewa an samu nasarar wannan aikin. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.